Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 40.
Ya Allahu. Ya faɗa yana sauke numfashi bayan wajen mintuna 5 ba tare da kowa ya ce komai ba. Abi ya sauke gajeren numfashi yana jinjina kansa. Na mama ya nemo kira ta, ba ta iya tana ringin ba, ta ɗaga. Ku zo falo na yanzu nan ke da Sultana. Shi ne abin da ya faɗa kawai, bai kuma jira amsa ta ba ya katse. Duk wanda ke cikin gidan sai da ya tara su a cikin ɗakin, hatta da daji Tarik da kansa ya fita ya je ya taho da ita suka ƙara so ɗakin tare da Mahir. Sai da ƙarshe sannan ya kira Abba. Kana gida ne? Ya tambayi abokin nasa daga can ɓangaren. Abba ya ce, Eh, idan babu damuwa ina son ganin ka da Umman Abdul yanzu a falona. Shiru Abba ya cike da mamakin jin abin da abin ya ce. To me yake faruwa kenan? Ko dai Abdul ne kai ƙararsa? Idan kuwa haka ne sai ya nuna masa shi ya haife shi ba Abdul ne ya haife shi ba. Shiru ɗakin ya ɗauka na tsawon mintuna, kowa da abin da yake tsarawa a cikin zuciyarsa. Ita dai mami tuni ta gama cika ta tumbatsa. Ƙiris take jira ta tuno abin da za ta faɗa a matsayin uzuri don ta fice daga ɗakin. Sallamar sa Abba ita ce ta sanya mutane da dama dawowa daga tunanin da ƙwaƙwalwarsu ta tafi. Suka nemi waje suka zauna. Bayan sun gaisa da Dadaji da sauran 'yan cikin ɗakin, shi dai Abdul tunda su Abban suka shigo ya ƙasa da kansa. Abubakar, Abi ya faɗa yana kallon Abba. Cike da mamakin Abba yake kallon Abi jin ya kira shi da ainihin sunansa gatsal. Abinda ba kasafai ya fiye faruwa ba. Bai kuma jira ya amsa ba ya ci gaba da faɗin. Me yasa kace ba za ka aurar da Abdul a yanzu ba? Yarinta yi ko kuma menene dalili? Wani irin kallo Abba ya wa Abdul da shi, idanunsa sun kankance kamar ba muryarsa ba, ya ce, Ƙara ta kawo kenan Abdul? Sanin yadda tsakanin yake shine dalilin zuwansa ya faɗa min damuwarsa. Abi ya katse shi da faɗin haka. Ka bani amsa don Allah, ya ɗora da faɗin haka. A je zuciya Abba ya sauke sannan ya ce, Ko kaɗan ba wani abu ne, a taƙaice dai babu wani abu na gaske. Ya faɗa yana ɗan sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya doguwar magana. Idan haka ne ina so ka bani dama a matsayina na amininka a ɗaurawa Abdul da Sultan aure a yanzun nan ba sai gobe ba. Cikin matuƙar tashin hankali Abba ya ɗaga idonsa ya kalli Abi, banda bugawa babu abin da zuciyarsa ke yi. Ba zai yiwu ba, domin kuwa na daɗe zaɓa wa Sultana mijin aure. Ba za ta auri Abdul ba don tana da miji. Mami ta faɗa murya tana wani irin karkarwa duk da yadda take ƙoƙari wajen ganin ta yi maganar cikin dakiya. Asma'u, Abi ya maganar yana kallon Mami cike da mamakin wannan maganar tata. Anya kanta ɗaya? Shi take faɗawa haka? Ya sauke numfashi sannan ya sake tsoke fuskarsa don so yake a fahimci cewa duk abin da ya faɗa yana nufin haka. Ni da ke za mu ga wa yake da ikon aurar da Sultana. Abubakar ka bani dama yanzu ka fito da sadaki, liman zai ɗaura musu aure. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, ni mai iya zama waliyin Abdul ne, ko kaɗan ban zafafa ba. A'a yallaɓai, wannan aure ba zai yiwu ba. Abba ya fusko hakan ya faɗa muryarsa na wani irin rawa. Tuni ya so keto masa, ita dai Sultana kuka kawai take yi dan ta kasa gane wannan abu. Wannan ƙalubale da suke fuskanta akan soyayyarsu da Abdul ya isa haka, Allah ya sa alkhairi ne. Zai yi mana, bari ka gani. Ya magana yana so danna wayarsa. Kar kai wannan kuskuren yallaɓai. Abba ya faɗa yana girgiza kai. Tuni idansa ya yi jajir kamar gauta. Da mamaki Abi ya kalle shi ya furta har lokacin a mamakance. Kuskure? Ƙwarai kuwa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Girgiza kansa kawai Abi yayi. Domin ya tabbatar masa abin zai yiwu ya sanya shi kara wayarsa a kunnensa. Yana mamakin lokacin da abokin nasa ya aro wannan taurukan da ya san ba shi da shi. Cikin girmamawa ya gaishe da limamin masallacin kusa da gidansa. Eh, a fara shirye-shiryen ɗaurin aure, ga nan zuwa tare da ango da mahaifinsa. Shi ne abin da Abi ya faɗa don ya gaji ya rasa gane wannan abu gaba ɗaya. Yana so ya ga 'ya'yansa cikin farin ciki tunda har Abdul ɗin ya kasa haƙuri ya kawo masa ƙarar mahaifinsa, to ta kai shi bango ne. Ita ma kuma mami tana neman ta kai shi bango. Shi sa yake ganin wannan ita ce kaɗai hanyar da zai yi ya maganin komai. Ka dakata da abin da kake ƙoƙarin yi Alhassan. Abba ya faɗa cikin ɗaga murya ganin da har Abi ya fara takawa da alama abin da ya faɗa ke ƙoƙarin cikawa. Cak ya dakata ya ɗaga kansa ya kalli Abba cikin tsananin mamakin kiran sunansa da ya gatsal. Kafin ya ida mamaki ya sake jiyo muryarsa yana faɗin. Idan dai har mu musulmai ne, aure tsakanin Sultana da Abdul ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi Abi saboda tsabar ruɗewa kam kasa magana yayi, kawai ya ci gaba da kallon Abba. Da daji da tun ɗazu take so ta yi magana sai kuma ta shiru, a yanzu ita ce ta ce. Kai Abubakar, wani irin hali kake ƙoƙarin nuna ni? Idan haɗa zuri'a ne da Alhassan baka son kai ka sanar da mu, bana son zancen shashanci. Abin da ya matuƙar ɗaga duk wanda ke cikin ɗakin hankali shine ganin Abba na kuka shaɓe-shaɓe, wanda mami da ke kallonsa tana girgiza masa kai, idanunta kamar za su faɗo saboda yadda suka yi waje. Ku yafe min dan Allah, ku tsaya ku saurare ni, kar ku yi saurin yanke min hukunci. Aure tsakanin Sultana da Abdul ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa Sultana ba ‘yarka ba ce, ‘yata ce.
Wata irin ƙara mami ta saki bayan ta ɗora hannunta a ka, kawai sai ta zube a wajen tana fashewa da wani irin gigitaccen kuka. Wani irin dim kunnen Sultana yayi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ga wani abu ya gifta ta wajen idanta. Wani irin zillo ta ji zuciyarta ta so mai zillo ba na wasa ba, kamar da ke shirin yin tsalle ta fito daga ƙirjinta. Maganganun Abba ke ci gaba da yi mata amsa kowa a cikin kunnuwanta kamar yanzu ke faɗar su. Cak kukan da take yi ya tsaya, numfashinta ya tsaya, idanunta da suka kiftawa suka daina. Ƙwaƙwalwarta ce kawai ke aikin fassara kowace kalma da Abba ya faɗa.
Tunda ta yi Abba na shirin ɗorawa ne ya sanya ta saurin miƙewa, ƙirjinta na wani irin bugawa. Ilahirin jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Ta ƙarasa tsakiyar ɗakin ta shiga faɗin. Duk abin da zai faɗa ƙarya yake yi. Kar ku yarda da abin da zai faɗa. Kada san zuciya ya sa ka ɓata wa yarinyar aminin ka suna. Kada ka ɓata min suna a idon duniya. Dan na ƙi yarda ɗanka ya auri 'yata. Kar ka ce za ka saka min da wannan mummunan abu. Dan girman Allah kar ka sake cewa komai. Da na ji kar ku yarda da abin da ya faɗa ko kuma yake shirin faɗa. Mami ta ƙare maganar, wasu irin hawaye na ci gaba da sauka a kan kuncinta. Kallonta kawai da 'yan ɗakin suke yi banda mutum ɗaya, wato Sultana, wadda ta kasa ɗaga idanunta bayan da numfashinta ya daidai. Da burinta ɗaya ta ji bayani akan abin da kunnuwanta suka ji mata. A nitse Abi ya lumshe idanunsa yana jin wani irin jiri na ɗibarsa. Sai dai yadda ya ƙagu ya ji abin da zai ci gaba da fitowa daga bakin aminin nasa ya sanya ya sake aro jarumta ya fawa kansa. Idanunsa akan mami ya sauka a lokacin da ta zube a gaban Dadaji. Tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Abubakar, ba ku kaɗai ba ne a wajen nan, ni mahaifiyarku ce, ka san da wannan. Saboda haka ba na son shiriri ta sanar da mu abin da yake faruwa. Idan ba ka son Abdul ya auri Sultana, babu wani abu. Dama don ku kasance amina hakan ba shi ke nuna dole 'ya'yanku sai wani a cikin su ya auri wani ba. Faɗi kuma menene? Ni kuma na maka alƙawarin daga yanzu ba za a sake ɗaga wannan magana Abdul da Sultanan ba. Cak kukan mami ya tsaya bayan gama sauraron abin da Dadaji ta faɗa. Ta sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya, duk da haka numfashinta bai saitu ba. Ta kafe Abba da idanu kawai. Alhassan, ka yafe min, don girman Allah duk ku yafe min, wallahi ba laifina ba ne. To fa, shekarun baya. A lokacin da Abi ya auri mami yana tare da mama, dan a lokacin ma har ta haifi Tarik da Mahir. Yana ƙaunarta ƙauna sosai, sai dai Allah ya tsara ba ita kaɗai ce matarsa ba. Ranar da ya fara ganin mami ya ji yana ƙaunarta. Da haka bai ƙasa a gwiwa ba wajen neman bayananta, bai kuma wani sha wahala ba sosai ya samu. Ya kuwa gabatar da kansa a matsayin wanda yake sata da niyyar aure. Babu jimawa ta amince, sai dai lokacin da ta ji yana da aure sai ta ji babu daɗi ainin. Amma kuma tuna yana da kuɗi sai ya sanya ta haƙura kawai. Babu daɗewa da auren Abi da Mami wani tsautsayi ya samu Abi. Bayan ya je asibiti aka sanar da shi ba lalle ne ya iya sake haihuwa ba. Ya ji tashin hankali matuƙa a lokacin da ya ji haka, musamman kuma a lokacin da yake matuƙar buƙatar ‘ya'ya, gashi kuma ya yi sabuwar amarya. Kuma a lokacin ba ta da ciki. Na kamar kai sanar da matan nasa sai dai ya sanar da su. Amma ya faɗa musu kamar yadda likitan ya sanar da shi. Idan har ya ci gaba da abin da aka ɗora shi a kai, wato dokokin da suka gaya masa da shan magani, zai samu lafiya. Sosai mama ta shiga masa addu'a tana fatan Allah ya bashi lafiya. Sai dai ita mami cikin ƙanƙanin lokaci hankalinta ya tashi, domin tana kallon 'ya'yan da take gani a cikin gidan guda biyu suna yawo, kuma dukkaninsu maza. Kenan ita zuwa ta yi da yawan bauta kawai. Idan ta ce za ta rabu da shi ta san tabbas ta yi mummunan asara, amma kuma ta yaya za ta zauna da shi bayan ba za ta iya haihuwa ba? Kenan haka za ta ƙare rayuwarta cikin gidan babu ɗa? Ko da kwanta ya mutu babu wani abin arziki da za ta gada. Anya kuwa? Gaba ɗaya wannan rana haka ta yi shi babu sukuni, ta takura ƙwaƙwalwarta wajen nema kanta mafita. Dan ita bata wani yarda cewa da yayi akwai ranar da zai warke ba. Wata watanni ta ci gaba da zuba ido ko za ta ji alama tana da ciki, amma shiru. Ya zuwa lokacin ta na tunanin ta ya soma sauyawa. Don kuwa har ƙasar waje Abi ya je, amma duk magana ɗaya ce irin dai ta wancan likitan na nan ƙasar. Duk uban kiyaye dokokin likita da yake yi amma bai warke ba. Cikin wani tashin hankali yake kallonta cike da mamaki, shakka da wani irin zallar tsoro duk da kasancewar shi namiji. Amma maganganun Asma'un sun ba shi mamaki. Idan baki da hankali to tun wuri ki neme shi ki aza kanki. Idan ba haka ba wallahi sai na tura miki asiri. Ashe haka kike? Ashe halayenki ba masu kyau ba ne? Ashe lulluɓe munanan halayenki kika bari innocent abokina aure ki? Tur da ke, tur da mummunan hali irin naki. Abba ya faɗa a lokacin da mami ta je masa da ƙudurin tana so ya kusance ta. Kaga abin nan fa asirance za mu yi shi, babu wani wanda zai ji maganar nan a waje. Ni ba gani na da in je can na nemi wani a waje can daban, ba gwara kai ba da kasance aminin sa. Rantsa idanuwansa Abba yayi yana jin wani irin ɗaci. Shin wani wace irin mata ce Alhassan ya je ya aura? Ki iya bakinki, idan ba haka ba wallahi sai kin yi nadama. Ki kuma sani duk ranar da na ji wani abu da ke da alaƙa da maganar nan wallahi sai na sawa abokina ke ɗin wace ce. Sha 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 mara lissafi. Daga haka fice daga ɗakin.
Bansa ta da kallo cike da mamaki, ba taɓa tunanin abin da zai faru kenan ba. Da tun farko ma wani za ta nema can a waje. Ko da yake shirin ta ci kawai za ta iya kasancewa da shi bayan Alhassan. Ban da haka ai da ba tuni wannan maganar ake yi ba. Bayan kwanaki kaɗan ne ta ci gaba da tunanin mafitar da za ta sama wa kanta tun kafin lokaci ya ƙure mata. Gashi kuma zuwa lokacin duk sanda suka haɗu da Abba wani irin kallo yake mata. Irin kallon nan mai kama da na gargaɗi. Take kuma sai tsoro ya shige ta, tana tsoron kada kafin ta samu mafita ya je ya tona mata asiri ta shiga uku. Wani dalilin ne ya sanya ta nemi wata ƙawarta ta kama mata wani fitattun turare. Kafin ta fita daga gidanta sai ta kira Umar Abdul ta sanar da ita za ta zo gida. A nan take take faɗa mata sun yi tafiya ta da Abdul sai dai idan sun dawo. Dama kuma abin take jira ta cike nan. Da haka ta yi maza ta shirya ta fita gidan Abba. Sai da ta kusa shiga falonsa bayan da ta tabbatar yana nan, sannan ta watsa turaren nan kana ta shiga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi ne abin da Abba ya faɗa bayan ya ganta ta faɗo cikin ɗakin tana wani kararraya tana lumshe idanu cikin wani irin salo. Me ya Mai ƙarasa maganar ba iska da ya shaƙa ta janyo masa wannan fitinannen turaren ta gama shafawa a kowane lungu da saƙo na jikinta. Ya rantsa idonsa yana sake jin a'uziya, zuciyarsa na wani irin bugawa. A wannan rana dai sai da ta sanya da ta yi Abba ya kusance ta ba a cikin hayyacinsa ba, saboda tunanin da ta saka sai da ya kusan kusar masa da hankali. A kuma ranar ne aka samu cikin Sultana. Sai da komai ya kammala sannan ya dawo hayyacinsa. Kuka kawai ya fashe da shi kamar wani ƙaramin yaro. Ita ma kukan ta fashe da shi, ya ɗaga kansa da wani irin mamaki tsana yana kallanta. "Ka cuce ni," ta faɗa tana kuka. Buɗe idon sai da mamaki kafin ya ce da ƙyar, "Na cuce ki?" Ya magana cikin tsananin mamaki. Sai ta saka hannunta ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa, idan har ka sake wannan sirrin ya fita to wallahi za ga tukun da zan haɗa maka. Kamar abin na iya ni, ba zan sake ɗaga shi ba har abada. Kar ka zaci namiji na ya kasance amininka idan har ka sanar da shi abin da zai faru ya yadda. Ai ba shashasha ba ne shi. Matar ka bata nan. Gashi ka kawo ni cikin gidanka. Kana tunanin zai yadda ba da sanar hakan ta kasance ba?" Ta sheƙe da dariya sannan ta ɗaura da faɗin, "Ya rage naka, zaɓi kuma naka ne. Duk abin da ka ga damar yi kawai kai. Sai dai fa ka sani dole ne ƙarshen abutar ku ya zo." Daga haka ta sauka da kan gadon. "Asma'u," ya faɗa cikin kakkausar murya. Sai ta dakata kafin ta juyo tana kallon sa tana sakin wani shu'umin murmushi. "Ke azzaluma ce." Shi ne kawai abin da ya iya furtawa. Ba ta ce komai ba ta fice daga ɗakin. A ranar matsala ce kawai ƙwaƙwalwa Abba ba ta samu ba. Kuka ko ya shiga yi kamar wani ƙaramin yaro yadda ka san zuciyarsa za ta fito. Shi kaɗai san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Ji yake ina ma ya buɗe idonsa ya ga wannan mummunan mafarki ne ya yi. Me yasa tun farko da Asma'u ta same shi bai sanarwa da Abi ba? Da gaske take, da wani ido zai kalli Abi ya sanar da shi matarsa ce ta kawo kanta har ɗakinsa bayan kuma abin da ake gudu ɗin ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya dinga ambata akan labbansa yana tunanin ta ina zai soma. A daren mami bata bari gari ya waye ba sai ta ji hankalin Abi shi ma ya kusance ta saboda tsaro. A kuma cikin watanni ta fahimci tana da ciki. Ba ta tabbatar ba sai da ta je wajen likita ya tabbatar mata. Farin ciki kamar zai sheƙe ta nan daɗi. Ta yi kwafa tana sakin murmushi lokaci guda tana furta, "Allah ya taimake ka Abba, da wallahi sai na ƙara waiwayar ka." Ranar ta sanarwa da Abi tana da ciki ya yi matuƙar mamaki. Ita ba ta sanar da shi ne take nuna tana cikin mamaki. Da kanta ta buƙaci su je asibiti a duba shi. Shi ma bai Musa ba suka je asibitin. Ashe ta haɗa baki da likita ta yi masa raƙiƙin barin kuɗi aka canza result ɗin aka tabbatar musu da ya warke. Farin ciki a wajensu gaba ɗaya kamar za su yi menene. Abi ya dinga salloli yana gode wa Ubangiji. Haka mami ta ci gaba da renon cikinta cikin kulawar mijinta. Da ɓangaren Abba kuwa tun daga wannan lokaci ya zama wani suƙuƙu. Ko haɗuwa da Abi ba wani so yake yi ba. Har sai da abin ya tambaye shi anya ko lafiya, sai ce masa eh, ba jin daɗi ne kawai. A lokacin da mami ta haifi Sultana sai da Abba ya kwanta a asibiti rashin lafiya. A kuma lokacin ne ya kamu da ciwon zuciya dan bai taɓa sanin tana da ciki ba sai da ta haihu. Ji yake gaba ɗaya ya tsani kansa, ya tsani rayuwarsa. Shi ɗin wani irin amini ne da zai ci amanar abokinsa haka? Ya yi kwanaki da kwanaki cikin asibiti bai taɓa tunanin ma zai warke ba sai gashi ya miƙe har an sallame shi. Duk da har lokacin bai gama dawowa daidai ba. Babu daɗewa mama ta samu cikin Hidaya. A kuma lokacin ne aka ƙara tabbatar da warkewar Abi. Takaici, baƙin ciki ya ishi mami. Me yasa ba ta yi haƙuri ba? Me yasa ba ta jira abin ya warke ba? Ko da ke to idan ita ma maman hanyar da ta bi ta samu cikin Sultan ta bafa. Sai kwalta a baki kawai sanin da ta yi ko a ido mama sifar mutanen arziki gare ta. A wanda ya sa kuma ta ji hankalinta ya kwanta shine har bayan Sultan ta ɗauki wasu shekaru ba ta samu ciki ba da Abi. Sai ta sake jin lalle abin da ta aikata shine daidai. Shi kuma Abba tun yana ɗari-ɗari yana sake ɗora wa kansa damuwa har ya zo ya haƙura kawai.
Kamar yadda mami ta buƙata, ya shiru da bakinsa bai sanar da kowa ba. Sai dai har bayan wasu shekaru abin na ci gaba da damunsa. Sai ji kamar kawai ya je ya tona masa asiri, sai kuma ya ji ba zai iya ba. Ba zai iya kallon idanun aminin nasa ya sanar da shi wannan mummunan abu da suka aikata ba. Ci gaban labari. Kusan gaba ɗayan ɗakin kuka suke yi, sai ƙalilan daga cikinsu da idanuwan suka ƙiƙishi. A cikin waɗannan kuwa har da Abi, kallon Abba kawai yake yi bayan da ya gama faɗar abin da ya faru. Ya kasa buɗe bakinsa, balantana ya furta wani abu. Ya kasa ɗauke idanuwansa da kan Abba, bai san me zai ce ba, bai san me zai ce ba, bai kuma san me zai yi ba. Kawai sai saurin dafa kujerar da ke gefensa ya nemi waje ya zauna saboda wani daƙiƙin jiri da ya je yana kwasarsa. Idanunsa a rantse yake, wani irin bugu zuciyarsa take yi kamar za ta faso ƙirjinsa. Da wani bugun gudu numfashinsa ke fita kamar wanda ya tsere. Duk kunnuwanta suka yi cikin ƙanƙanin lokaci ta daina jin sautin komai da ke faruwa a cikin ɗakin. Idan ban da sautin numfashinta da ke fita da sauri da sauri shine kaɗai abin take iya ji. Me Abban Abdul ke faɗa? Wace ce ita? Kenan ɗin ita ba yadda aka haifa da aure ba ce? Ita ɗin an haife ta ne da dattin zina? Mahaifiyarta ce ta kai kanta wajen wanda ake nufi shine mahaifinta, aka yi zina da ita don a same ta? Kenan ita ɗin shegiya ce? Ita ba ɗiyar abinta ba ce? Duk irin tsananin soyayyar take yi wa Abdul, ashe ɗan uwanta ne? Abin da ake nufi babu aure a tsakaninsu kenan? Wani irin tsayawa cak da zuciyar ta yi shine dalilin da ya sanya ta yi saurin buɗe idanunta da ƙarfi, ta yi ƙoƙarin jan numfashinta ko za ta ji ya dawo daidai. Sai da cikin ƙanƙanin lokaci ta wani irin baya ta zube a wajen da ƙarfin gaske. A take numfashinta ya sake tsayawa cak, hawayen da suka soma sauka akan kuncinta su ma take suka tsaya suka kafe. Kusan a tare wasu daga cikin 'yan ɗakin suka yi kanta. Miƙewa da wani irin sauri ya nufi inda take don ya saka hannu biyu ya cicciɓe ta ya fita da ita zuwa asibiti. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwarsa ta tunasar da shi wace ce Sultana a halin yanzu. Ita ɗin ba ƙanwarsa bace da suke uba ɗaya, ba muharramarsa bace. Cin birki kawai ya inda yake yana jin yadda zuciyarsa ke wani irin tarari. Shi kaɗai ya san abin da yake ji. Bacin ranku da ke zagaye a jikinsa ya bayyana a cikin idanunsa ta hanyar wani irin jajir da suka yi kamar gauta. Sabon kukan da Hidaya ta fashe da shi shine abin da ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ya sauke idanunsa a kanta a lokacin take faɗin: "Na shiga uku Sisi, don girman Allah karki mutu ki bar ni." Ta ƙarasa magana kamar da take shirin shiɗewa ta kuma fice daga ɗakin. Ganin da ya da alamar an fitar da Sultana ba tare da ya ankara ba shine yasa ya ɗaga kafafunsa ba tare da ya san inda yake taka su ba. Kawai sai ya fice daga ɗakin cike da sassarfa. Gaba ɗaya suna zaune cikin ɗaki ɗaya da aka ba su na musamman. Mami na daga gefe har lokacin ta kasa daina kuka. Kuka kawai take yi kamar ranta zai fita. Tunda abin da ya faru kuma har yanzu Abi bai ce komai ba. A yanzu haka yana zaune ne kan kujerar, hannayensa duka biyu cikin na juna, ɗora a ƙasan haɓarsa. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciya, ƙwaƙwalwa har ma da gangar jikinsa. Bai san a wane yanayi zai kwatanta abin da yake ji ɗin ba, sai dai tsananin zafinsa ya sanya shi kanshi ya kasa cewa uffan. "Ka ce wani abu don Allah," Abu ya faɗa yana kallon Abi bayan ya soma takawa zuwa inda yake. Domin shirin da ya ɗin ya yi yawa. Ya kuma san halin abokin nasa, ba ƙaramin ya karsa abin yayi ba. Abu da kuma zai hana duk magana to ba ƙaramin jijjiga shi abin yayi ba. A karan farko Abi ya ɗaga jajayen idanuwansa da suka rine don ɓacin rai ya ce bayan ya ɗaga hannayensa: "Kar ƙaraso inda nake." Rintsa idonsa Abba yayi yana jin yadda zuciyarsa ke wani irin bugawa. Dama abin da yake gudu kenan, ya kuma san ma dole hakan sai ta faru matuƙar wannan ɓoyen sirrin nasu ya bayyana. Can kuma ya dakata bai ƙara koda taku ɗaya ba ne. Sai dai zuwa can sannan ya taka ya ƙarasa inda Dadaji take ya zauna akan ƙafafunsa. "Dadaji, dan Allah ki saka baki ya ce wani abu, ko da abin da zai fito daga bakinsa ba wani abu ne mai daɗi ba, zan so haka, zan so ya buɗe baki ya magana, ko da ya turne da ni da Asma'u ya faɗi duk abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa." Wani irin ritsa idanunsa Abdullahi da saurin gaske, rabon da ya kuka har ya manta, amma sai gashi tun bayan da abin nan ya faru har zuwa yanzu ya kasa daina zubar da hawaye. Bai taɓa tunanin haka daga mahaifinsa ba, bai taɓa tunanin dalilin hana shi auren Sultana kenan ba. Da ya san wannan abin ne zai faru da har abada ko da soyayyar Sultana za ta kashe shi da ba zai taɓa furta ba. Sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, da alama kuma alaƙar abban nasa da Abi tana gab da tsinkewa. Kai ba masu kaɗai ba, da alama da ƙyar idan ba ƙarshen alaƙar iyalan biyu ce ta zo ba. "Alhassan, ka ce wani abu." Dadaji ta yi ƙarfin halin faɗin haka, don ita kanta mamaki da tsoro ya hana ta cewa komai tun ɗazu. "Dadaji, kin bani damar yanke hukuncin da na ji shine daidai?" Abi ya faɗa yana kallon Dadaji ɗin da idanunsa da suka sauya kamar ba nasa ba. Jijjina masa kai kawai ta yi tana rintsa idanta. Cike da ɗaci, ɗacin da yake iya jinsa har cikin bakinsa, ya kalli Mami ya soma faɗa. "Tur da halayenki Asma'u, na yi da na sanin saninki a rayuwata, na yi da na sanin yadda da na miki, na kuma yi da na sanin ƙaunar da na miki tun farkon fara ganinki.
Kin cuce ni, kin kuma tozarta rayuwar aurenki. Ki sani Allah ba zai bar ki ba. Cikin wani irin kuka mami ta so faɗin. Na sani, na sani, amma dan Allah ka yafe min. Wallahi sharrin shedan ne. Tsoro nake yi in je in mutu babu yaya, shi yasa na aikata wannan mummunan abin. Dan Allah ka yafe min, wallahi na yi nadama. Murmushi Abi ya idanunsa a lamshe, irin murmushin nan da ya fi kuka ciwo kafin ya buɗe idanunsa akan ta ya ce, Wannan kuma ya rage naki, amma dai ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Na sake ki saki uku. Ki fice daga cikin asibitin nan. Ko gidana bana so na sake ganin kafarki a ciki. Zan saka aiko miki duk wani abu da ya kasance naki ne. Har abada babu ni babu ke, babu kuma iyalan duk babu ke. Wani irin ihu mami ta fashe da shi tana zubewa a ƙasa. Da irin da take ta so ta buɗe baki ta yi magana amma ta kasa. Kuka kawai take yi cike da nadama, amma babu wanda ya kula ta. Ita kam da daji ba ta ce komai ba, don ko da ma bai yanke wannan hukuncin ba, ita kanta za ta umarce shi ya sake ta. Dan zama da mami masifa ne ba komai ba.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.